Wannan shine policy na Allah wajen mu'amalantan bayi. Waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. To ka yi amfani da time ɗinka. Ka yi amfani da time ɗinka. Tsari na mayewa, akan wannan tsarin Allah ya ajiye mu. Lokacin da ka ganka kana da dama, yanzu lokacinka ne, to damar ka yi sauri ka yi amfani da ita don za a maye ka da wani. Akwai wani wadda yau yake zaune a ofis ɗinsa wadda a kansa aka zana foundation office ɗin aka bashi? Ai wani ne ya fita. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da kake da ita, za a maye, za a maye. Wannan shine tsarin da Allah ya ba marayuwar mu, tsari ne na mayewa. Tsari ne na mayewa. Idan kana riƙe da wani mukami, ka yi sauri ka yi amfani da wannan damar da kake da ita yau, gobe ko jibi za ta tafi. Gobe ko jibi za ta tafi. Kuma ka zauna ka yi nazari, ka yi tuntuntuni, ka kalli ƙasarku da kyau, ka ga wani sarki ne a shekara 50 da ya wuce har yanzu shine sarki. Sai jifa-jifa in an samu. Duk gonakin da suke bayan garinku, ka je ka bi gonakin ɗaya bayan ɗaya. Shekara 40 da ya wuce gonan wane ne wannan, to yanzu kuma za ka samu ba gonansa ba ne, gonan wane ne, an mai ko ta hanyar gado. Ka bi gidajen anguwanku, masu gidan, ka ƙirga shekara 40 da ya wuce, nan gidan malam wane ne, to yanzu za ka samu ba malam wane ne mai gidan ba, yanzu kuma malam wane ne mai gidan. Wancan gidan ma ka je ka duba shekara 40 da ya wuce gidan Alhaji wane ne, watakila yau in ka je za ka samu ba gidan Alhaji wane ba ne, gidan wane ne. To shi Allah haka yake maiwa, haka yake maiwa. Allah ya ce ai mun halakar da al'ummomin da suka zo gabaninku. Allah ya ce da suka yi zalunci suka ƙi su yi imani. Walakad ahlakana alquruna min qablikum. Allah ya ce hakika mun halakar da al'ummomi wadda suka gabace ku lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, fama kanu liyu'minu, sai suka ƙi su yi imani. Kadhalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka nan muke sakayya wa mujrimai masu laifi. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sannan sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan su kuma sun wuce. Kamar wani ne ya ce Allah, to mu da ka kawo mu me da mu yi? Ya ce linanzura kaifa ta'malun, don mu ga ku kuma ya da ku yi. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan sun shuɗe mun halakar da su. Linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don mu ga ku yaya da ku yi. Mun fahimta? Lokacin da Fir'auna ya matsa wa Banu Isra'ila azaba ba dare ba rana, kisa ba dare ba rana, suka samu Annabi Musa. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana.
قالوا أوتينا من قبل قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Uzina.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu suka ce udhina min qabli an ta'tiyana, an cutar da mutum kan ka zo Musa. Kasan Fir'auna yana jin abin da bokayensa suka gaya mishi na za a haifi wani yaro a cikin Banu Isra'il wadda zai zo ya yi jayayya da mulkinsa ko ya zama sanadiyar faduwan mulkinsa, ya sa aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Da Allah kuma ya nufi zakaran da Allah ya nufi shi da cara, ko ana muzuru ana shaho, du yanke yanken Allah sai ya ƙetarar da Annabi Musa kuma a gidansa ya tashi. Ai shi Allah ba abin da bai iya ba. Matsalar sai ya kawo ma gida ka rene ta da kanka. Kana zaune lafiya da ka ga wata yarinya ta wuce, shi kenan kana son ta, kana son ta. An je an yi magana, an zo an yi baiko, an zo an yi aure, an kawo maka ita.
Daga ran da ta shigo gidanka kai da zaman lafiya kuma har ka mutu. Haka ne, haka ne. Ai Allah ba ta inda ba zai hukunta ka ba. In ya ga dama, maimakon ya haɗa ka rigima da 'ya'yan mutane kana kai su kotu ko police station, sai ya haɗa ka da ɗanka. Duk satin da za a ma a duniya ɗanka ne zai ma. Saboda haka duk kukan da za ka yi ba ɗan wani ne ya sa ka kukan ba, ɗanka ne ya sa ka kukan. Haka na faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Eh, to ana neman Annabi Musan sai aka kawo mishi redon Annabi Musa. Sai da aka yare ni Annabi Musa ya kosa yadda yanzu zai iya gaba da gaba, shikenan sai aka tada ballin kawai. Eh, an ce kusan sai da ya kai shekara 33 ya bar gidan annabi, ya bar gidan Fir'auna. 33 ai ya kai. Eh, suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An cutar da mu kafin ka zo, an cutar da mu bayan ka zo. Kala sai ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Yace ku kwantar da hankalinku, akwai fatar Ubangijinku zai halakar da makiyanku. Waya wa wayastakhlifakum fil ardi, ko kuma ya kalifantar da ku a bayan ƙasa, ya halakar da su ya kawo ku, fa yanzura kaifa ta'malun, ko kuma ya ga ya da ku yi. Ai matsalan da galibin 'yan siyasa suke samu kenan. Kuma yana daga cikin abin da dama wato duk lokacin da ka ce za ka haɗa ƙarya da gaskiya don biyan bukatanka, to Allah sai ya nuna ka. Idan aka kafa gwamnati, su 'yan adawa wadda ba jam'iyyarsu ne ko ɗan takararsu ba ne ya ce, duk abin da wadda yake kan kujeran zai yi na alkhairi za su kushe, ba da su taɓa faɗin alkhairi a kansa ba. Duk abin da ya yi na sharri sai sun nuna. Idan nasu kuma ya yi na sharri sai su yi shiru ko kuma su nemo mishi uzuri. To shi yadda Allah yake shi ne abin da ka soki wancan ɗin sai a jarabce ka da abun a ga kai iya za ka mu'amalanci wannan abu. To sai ka ga abin da aka yi ta zagin wancan da shi, wannan in ya zo sai ya ɗora a kan na wancan. Haka ne. Ai shi ne fa yanzu da kaifa ta'amalun. Allah ce zai kawo da su, ku zai kawo ku, ku kuma ya ga ya za ku yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan wancan kun soke shi ya ci kuɗin fensho, kuma sai ku zo ku ci kuɗin fenshon. Ba shi kenan ba? Eh, kar ka yadda in za ka ma mutum nasiha ka mishi tsakani da Allah kuma don ya gyara. Amma wai kar saboda kana jin haushinsa ka fake da wani abu na laifinsa ka ce za ka soke shi da sunan da ka gaya mai gaskiya, amma a fakaici haushi za ka huce, to wannan abun kai ma za a ganka a cikinsa. Za a ganka a cikinsa. Ya ce to ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halakar da su, zai mai ku a bayan ƙasa a gurbinsu, sannan ya ga ku kuma ya za ku yi. To wannan shine tsarin. Yana daga cikin darussan da ayar take ɗauke da shi, shine tunda wannan tsari na mayewa ne, to yana da kyau kafin a maye ka a inda kake, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar. Domin idan damar ta subce, in damar ta subce, abin da zai yiwu da damar, kaga ai ba zai yiwu babu damar ba.